Salamu alaikum baba.
Kar ka shigo man, kar ka shigo man.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Shagwababbiya. Ke ba kya tausayin wannan mahaifin naki? A yadda yake ɗin nan, ina ya ga kuɗin da zai aurar da ke?
Eh, biri ya kama da mutum.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Anya Alawiya, ba ki nema kanki hawan jini? Kwana nawa kina ta faman yin kuka nan, dan Allah ki yi haƙuri.
Ki bar mai kuka gimbiya. Har yanzu ba bai janye magana ƙin aure na da Nazir ba. Gashi kuma yau ne ɗaurin auren.
Kin ga wani Nazir da ya zo jiya ne?
Ban faɗa masa ba, saboda abin da zai je ya dawo. Wallahi idan baban su Nazir ya ji wannan magana, ba zai sake yadda akan zancen aure na da Nazir ba. Ni ban san ko me yasa baba baya so na. Baya so na.
Ai ba baban Nazir kaɗai ba. Kowa ma idan ya ji wannan maganan zai kalli rashin kyautatawan mu. Dubi irin kayan laifin da mutanen nan suka kawo, wai amma a ji a ce musu an fasa.
Ni an ta Alawiya da ma ɗeba kayan mu muka koma garin Lada ne, dawo mu ba ta da wani fa'ida.
Ha ba kan dala. Ya ana ƙoƙarin sasanta lamuran nan kina ƙoƙarin tunzura su. Eh? Kun ga, ni ban kalli amfanin zaman da aka yi ana ta faman magana akan abu guda ɗaya ba. Ku tashi mu je gurin mai gari mu kai ƙaran baba kawai, amma wallahi ba za mu yadda fasa wannan auren ba.
Allah ni ma na goyi bayan ki mu tafi.
Yauwa, ina kika aje ma malum malin ɗin nan?
Wata malam malam kuma?
A ba wacce nake fita bara da ita.
Ai ni duk shirgin da yake cikin ɗakin nan na tattara su na je na kai na ajiye. Haba, haba Malam Kabiru. Kai da na yi tsammanin za ka casa ado yau da ake bikin ɗaurin auren 'yarka?
Aure kuma? Bacogala. A nan fa na gaya miki cewar ni na soki wannan magana auren. Ya za ki rinka mai da min bara bana?
Zancen fasa aure ma bata taso ba, Malam Kabiru.
To da yake ke ce kika haifa min yar, sai ki tara jama'a ki ɗaura mata aure. Eh, isasshiya.
Ko ɗaya. Amma dai ka san idan har da gaske kake ka fasa auren nan, dole ne sai an mayar da kayan nan da aka kawo akwatuna huɗu da kuma 100,000 da aka baka.
To, wata sabuwa. Lallai munafukai sun fara, wala munafukai sun fara yawa a Daɗin Kowa ɗin nan. Wani munafikin ne ya saɗaɗo, ya kurɗaɗo, ya zo ya gaya maki cewar wannan a'a, ko kuma magana Alawiya ce ta shiga kunnuwanki kike nema ke man wannan magana, ke man karan tsaye. Ye?
Malam Kabiru kenan. Bari na gaya maka abin da baka sani ba. Wannan labarin Ya baza garin nan gabaki ɗaya. Dan ka ƙi sanar da ni, ai ba zan gaza ji a gari ba ko?
Habiba.
Na'am ya.
Sannun ku da aiki. Yauwa, dan Allah a kula da man nan da magin nan kar ya zo yayi yawa.
To ya, insha Allah za a kula.
Itacen ma zai isa ko ba yara su ƙaro?
Zai isa ya.
To shikenan. Allah ba da.
A Fendo, sannun ku da aiki. Zan dai sha tukuna ai.
Kin ji wa yaro mara kunya har da cewa za zai a sha.
Tuba nake, Umma.
Ina kuma kai?
Wala Umma, so nake in je wurin telan nan ya gyara min wuyan rigan saboda wuyan ta yi yawa wallahi.
Ka ji yaro da shiriri ta haba Naziru. Kayan da bai wuce awanni ka saka su ba tun da baka bayar an duba maka ba sai yanzu.
Umma, yanzu fa zan dawo.
To ka san dai halin babanka. In lokacin ɗaurin auren na yayi ba ziran ka zai ba.
Na sani Umma, hakan ma ba zai faru ba, yanzu nan zan je ne kawai in gama abin da zan yanzu in dawo.
To a dawo lafiya.
Ya Fendo, aiki lafiya.
Allah ya sa na a dawo lafiya.
To in tafi dai ba wani abu ko?
A babu wani abu ya.
To shikenan.
Ya Larai.
Na'am.
Baki ba da kayan kamshin ba.
Wallahi na manta. Kin ga ki biyo ni ki karɓa. Zo ci ki karɓa.
Habiba, wallahi ina mamakin auren nan. Yanzu a ce yan Malam Kabiru makaho Nazir zai aura?
To ya muka iya Zulai?
Kin san kuma ƙarin tsiyar?
A'a, sai kin faɗa.
To wallahi an ce ubanta ba zai tsina mata komai ba tun da Lagos za a kai ta.
Ba na son ƙarya Zulai.
Wallahi babu batun ƙarya a ciki. Ni kaina ina son in Larai magana, ina jin tsoron. Amma tun da ke yar uwarta ce, wataƙila in kika yi mata magana za ta ji ki.
Taɓija. Amma ko kin san ba zai saɓu ba. Ya za a yi a ce duk irin kayan da muka kai musu, a ce su kawo mana ya haka?
Kawo kuɗin in je gurin mai ɗinki in karɓo mana anko.
To Batula. Ki gaggauta kin ji ko? Ki ce duka kayan zai baki. Yi sauri. Yawa uwata.
Dan Allah ku bar wannan magana. Dan ni ba zan iya kai ƙaran mahaifina ba akan saurayi. Na ɗauki wannan ko a matsayin ƙaddarar rayuwata.
Kin ga Alawiya, ina son ki san ciwon ke ma fa mutum ce kamar kowa, kina da yanci. Kin wa mahaifinki biyayya. Ya isa haka Sa'adatu, gaskiya Alawiya ta faɗa. Duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin sa ba zai taɓa baka ba.
Alawiya! Wo Alawiya!
Alawiya, baba yana kiran ki.
Ina zuwa.
Bari in jin babu magana da Sa'adatu, ba na son karambani.
Alawiya, in tambaye ki mana. Amma kin ga ma yaron nan Naziru cewar bikin ku na soke shi?
A'a.
Yawwa Alawiya. To Allah ya maki albarka, kin ji? Eh. Me na kuka? Kina ta faman shesheka. Ki je ku ci gaba da shiryawa. Kin gane ko? Duk wata harkar biki Alawiya a je a ci gaba da shirye-shirye kar a fasa komai. Ina fata kin gane.
Na gode baba.
Yawwa Alawiya. Sai dai kuma ki sani Alawiya, dukkanin kuɗaɗen da aka ce ana kawo ake ta faman can kwato da takaɗiɗin cewar an kawo. Kin gane ko? Suna na ɗan jalauta na tarkata. Da je nake ta ƙoƙarin yo belin Aminu. Kin gani? Alawiya.
Baba, belin ɗin Aminu fa kace.
Ƙarya zan maki? A'a, na ce ƙarya zan maki? Ye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah kyauta. Alawiya, sharaɗi na biyu shine ana gama shagalin bikin ɗaurin auren nan, ki je ki samu Naziru naki ki gaya masa cewar zan haɗa ku da ke da Kandala ku tafi can Lagos ɗin tare, kin gane ko? Abin da ya sama ba zan haɗa ku da Bintalo ba. Saboda yanzu ke ba ki dama ke ke taimakawa wajen ciyar da gidan. Saboda kin gani yanzu nauyi ya zo ya man yawa. Ke ba nan. Kin gani Aminu baya nan. Saboda to ya zan yi? Ga wayannan ce ma zaunan a cikin gida a tare. Ba cas ba as. Ina amfanin wannan. Sannan ga baco gala. Bintalo ita za ta ɗan jana muna fita muna neman na annabi. Idan yan sa ido ba su yi mana bakin ciki ba, kin san neman abincin ma da yan bakin ciki sun yawa. Idan kuma bai yadda ba, to ki shaida masa magana aure Alawiya.
To sai a fasa. Yau dai in ga miki gaskiya.
Baba, ni dai ba inda za ni.
Kin ci gidanku, munafukar Allah, ashe kina kusa Kandala? Alƙur'an sai kin je Lagos ɗin nan. Can ma an fi karatun boko Kandala, daga Ajagula har Surulere, duk su Allah nan suke da karatun boko sosai sosai Allah. Ya isa.
Alaikum salamu. A'a. Kubura? Lafiya kika dawo gida yanzu?
Lafiya kalau. Wallahi iya an kunmu na manta na biki.
Kubura? Eh, lalle kina da shiririta. Kika kama hanya kika tafi kika bar ankon, kika tafi gidan biki? Ina dan to?
Yana can gidan na bari.
Kin baro watan mutane da aiki kenan.
Ya na gan ku anan?
Wannan mana ya shiririta. Wai ankon ta bari a gida ta tafi gidan biki.
Ta saki hanzar take je ki ɗauko ka akan ko kike ba su da aiki. Iya, ashe baki fita ba.
Ban fita ba, cewa ne bari in dan gyaggyara gidan nan tukuna, kada mu tafi mu bar shi haka. Shine na ce idan na gama sai in tafi gidan su Alawiya. Daga gidan su Alawiya kuma sai in tafi gidan su Naziru.
To. To ga wannan kya kai gudunmawa gidan Malam Kabiru.
Kai. Allah yi maka albarka. Yanzu a zuciyata abin da nake faɗa, me zan kai musu? Ni ba na so in shiga gidan hannuna rabbana.
To ai Hajiya na san hidindimin ku ne na mata.
Ba ka gajiya, ka bani na kai gidan su Naziru kuma yanzu gashi ka kuma bayar.
To Ni ma so nake saurin zuwan shirya in fita.
Allah yi maka albarka. To shikenan, to a da lafiya, Allah ya tsare. Allah ya maka albarka.
Habiba.
Na'am.
Kun gama miyar?
Eh, mun gama ya.
Komi da komi kun To shikenan.
Eh, komai an haɗa. Yaya?
Na'am.
Wani labari nake ji yanzu ya.
Wani iri ba?
Wai iyayen yarinyar nan ba za su kawo ta da komai ba?
Eh, haka na ji Nazir din ya faɗa. Kin san ba a nan za su zauna ba, a Lagos za su zauna wajen aikinsa.
Amma habaya, amma wallahi kin bani mamaki. A ce ki haifi ɗa, wata can da bata san ciwonsa ba ta mallake miki shi?
Ban gane me kike nufi ba, Habiba.
Yaya, yanzu fa yaron nan in ba shi da gurin sauka da shi da matarsa a garin nan, kina tunanin zai dinga zuwa ne? Sannan idan kika yi magana zai ce ba shi da gurin sauka. Kin ga shi kenan ya zama nata ita kaɗai. Daga nan an mallake miki ɗa. Amma fa ki tunani.
To, ni wallahi san na manta da wannan al'amarin ma kwata-kwata ma.
Yaya, wannan ai ba abin da ya kamata ki manta bane ba. Yaya, ya kamata ki tunani. Naziru fa shi kaɗai ne ɗanki namiji. Idan kika yi saki raba ki za a yi da shi. Kuma shi kenan ya zama nata ita kaɗai.
Tabbas Habiba, maganan da kika faɗa gaskiya ne. Ashe duk uban laifin da muka kai, ashe wai yarinyar nan ba za a haɗa ta da komai ba, ba za a yi mata jere ba. Ai ma wallahi sun cuce mu.
Wannan ai halin tsiya ne ma. Ya za a yi mu mu kyautata musu su su musguna mana? Ai wannan gaskiya ba su yi mana adalci ba. Shi kenan ya ta bi yaron mu har ƙarshen rayuwarsa.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya raba mu da tsiya.
Amma yaya, ya kamata ki tunani.
Assalamu alaikum.
Malam Bello. Na gajiya.
Ya ɗalibai kuma?
Alhamdulillah, ya iyali.
Masha Allah.
Kake tafi yanzu?
Har ta malam, gora ne na kawo da alewar ɗaurin aure.
To, masha Allah.
Amma sadaki da sauran kuɗin kunji-kunji tuni suna hannun uban wannan yarinya.
Masha Allah.
To shine na ce bari in kawo, gwara suna wajenka. Ka san ni ba na son saba alkawari. Saboda an gaya mutane cewa ƙarfe 2:30 za a ɗaura auren, to ina so kai ya wuce wannan lokacin.
Wannan yayi kyau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ni zan wuce can gurin hayar rumfa da kujeru. Saboda a je a yi sauri a kai can gida.
To, masha Allah. To, alhamdulillah.
To, na gode.
Wannan yayi kyau. Sai mun haɗu wajen ɗaurin auren.
Allah ya kai mu.
Eh, madalla.
A huta lafiya.
Sauka lafiya. Madalla. Kai Salisu.
Zo ka shiga min da kayan nan cikin gida.
Hey. Kaga.
Kai, kana da matsala wallahi. Wai ya haka ne? Na je gida an ce baka nan, na zo shago kuma na ga a rufe. Ya batun reception ɗin nan ne wai dan Allah?
Wallahi ba a samu ba. To dan gaskiya yanzu ma haka daga can nake. Inda muke tunanin za mu samu dama gina Alhaji Garba ne. Kuma mun je shi ma ya ce gaskiya ba za a samu ba.
Kaga ranar Haidar ko? Da Haidar na nan wallahi da yanzu mun ya nemo mana mafita, batun wajen reception ba zai zama mana matsala ba.
Ina ganin ai muna da wani alternative sun ai.
Kamar ya?
Kamar yanzu ina cewa na yi waya da Bala mai suya fa. Zan je in same shi mai magana. Ka gane na san ba zai iya ba mu wajen suya tasa ba, ko da gefe ne sai mai amfani da shi.
Kai, that's very good. To yanzu abin da za a yi, kai gaggawa ka je ka same shi ku gama magana. Kaga saura kwata kwata awa 6 a ɗaura auren nan, dan Allah kai sauri.
To kuma idan baba ya ce ya ƙara sai wani mako za a yi fa.
What? Amma wallahi kai mugu ne, bakin kai sare. Dan yanka shi wallahi baka da ki, dan Allah kai sauri, kai sauri barin je nan din.
Ni ban taɓa ganin biki irin wannan ba tun da nake a duniya. A ce biki kamas babu dangin uba balle na uwa ko makotan arziki babu a wannan biki. Wato ko mu kaɗai za mu ci kanmu kenan ko? Yawwa, gara ma da ka shigo. Yanzu ni wannan ban ga alamar ana biki a gidan nan ba, Malam Kabiru. Shin wai ma daga ina kake ne?
Da tattada abin da kika tambaya kenan. Da take shafa ma kanki lafiya. A zagwaigwai. Na je wajen abin nan Haruna Haijin ne. Eh, daftan ba. Shine wani zai zame ma alawiya wali. To Allah da iko zo a shaye dan ji balaguro baya gari. To shine na juyo.
To yanzu wane ne zai yi maka?
Ya mutum ya zama mai cancakar za a yi mai gari ne. Mai gari shine zai ɗaura auren nan. Yawwa, kin ga an yi an huta.
Wai kai Malam Kabiru baka da dangi ne? A ce za a yi bikin ‘yarka babu kowa daga danginka da muka gani. Anya kwa Malam Kabiru baka da wani mugun abu da kake ɓoye min?
Deluwa?
Ina jin ka.
Deluwa, me ya gamin ki da dangina? Waye ya ce ki tambaye da dangina? Daga sama na faɗo? Ko ki taɓa ga wanda ya faɗo daga sama? Tambayar ki nake, ye? Kar ki sake in ji irin wannan furucin, mummunan furuci ya fito daga baki ki na tambayar dangina alƙur'an in kika sake yi, wallahi za ki ga kankanci. Allah. Yawwa.
Allah ya huci zuciyarka. Yanzu dai kawo abin da za a yi girkin biki. Dan na yi wa ƙawayena na yi wa ƙawayena waya za su zo su yi min kara. Dan abun kunya ne a ga gidan nan haka.
Wannan kuma ke ta shafa, wallahi ke ta shafa. Ni ba abin da ya shafe da wani danginki. Ye? Wani ƴan uwanki. A zo a ce a wai ana yin bikin gidan Malam Kabiru. A zo a ce wai duk makwabta babu wanda ya kawo gudunmawa a daɗin kowa. Babu shagin da ya kawo wani abu, ba zai yiwu ba.
To wallahi ba zai yiwu ba. Sai ka bayar.
To in ke manya ce wallahi ke kawo mutane ta fata wallahi dan autan an mutan kama zaki. Allah sauƙi. Bintalo.
Oho dai.
Bintalo. Kina kusa kina ji na?
Baba, samfo za a yi mun, ka ba ni kuma kuɗi in siyo su baka, sannan kuma ka ba ni in je a yi min gyaran jiki.
Ke ma? Sun me?
Su buƙa.
Yau sun buƙa sunan wata aljana ce wacce ta yayi to muna ƴan ƙanƙanana. Iye? Za ki zo ki fito da wani sabon tsirfa taki Allah sauƙi kai. Duba mana nawa ne? A'a. To, hada wa ke bincika?
A, wa ka bawa?
500 ce.
To babu cogala bata ga 1000 guda nan. Jaka 5. Yo Allah.
Me 1000 za ta ishe mu gurin biki, Malam Kabiru? Girki fa za a riga ai.
Amma ko san ni almajiri ne ko? Ye? Duk wanda zai zo biki gidan nan ya ɗauko abincin sama ne ya zo ya ci. Ba shi kenan ba a yi ni a zo a yi zaman mirsi? Ba shi kenan ba?
Daga makotan?
Ƙwarai kuwa.
Ca.
Ba taimakekeniyar kenan ba? Haba Allah sauƙi.
Allah ya kyauta.
Amin. Ina amaryar ne wai?
Gani nan baba, ƙunshi ake mu.
In Alawiya, dala a cikin makwabta ba wanda ya kawo gudunmawar biki ne? Baka kuwa an samu wani abu?
Baba, waya kuma zai kawo wata gudunmawa.
To, da kyau. Fitsararriya, ashe kina kusa. Eh lalle, wallahi kina kusa.
A'a, bisan nan za ka yi.
To sai ki nuna ma, sai ki nuna.
To.
Aba ba cogala.
Ka sauka da nauyi.
Ayya garau garau abincin talaka.
In bai ci bai kwana da yunwa.
A to kai da ka san komai. Kai ka san me yake faruwa ne? Yau fa muna da mugun tashewa a garin nan fa. Allah wallahi dan in na lafka ɗaurin auren nan zagewa zan yi in jajja kaza in ci lazi iya lazi. Ka san Nazir fa mugun mutumi na ne Allah.
Mutumin ga ina ba na son ƙarya don kalar dangi. Wato ka gaye ya fara basu a gari ko?
To wallahi zan baka mamaki. Wai ka san ma me yake faruwa? Ita wannan yarinyar Alawiya kurin kasa ne a wajen ta wallahi, saboda na daɗe ina son yarinyar nan kawai kasa faɗa mata nayi. Allah.
Me za ta yi da kai? Tsami kawai.
A'a. Kai ma ka san na fi Nazir da komai, na rantse da girman Allah. Amma ka san me? Za ka gani zan baka mamaki.
Allah. Baba ina zuwa ne?
Gogo? Sanda aiki eh. Dan Allah gogo na so nake in ce miki idan kun gama miyan nan dan Allah ɗiban mana kaɗan. Saboda miyan da muka sa mun sa a mana girki kuma miyan da muka sa a yin ba zai isa ba.
Miyan ku na 'yan gayu daban, namu na tsofaffi daban.
Ka ji ki dan Allah ki yi haƙuri. Na'am umma. Ina zuwa ga nan zuwa. Dan Allah gogo kin ci yi haƙuri.
Ni ina ganin kuɗin da Nazir ya bani a yi fati da su. Ƙara kawai na siyo wani abin na tafi da shi ko?
Hakan ma yayi, tunda ce sai wajen jibi za ku wuce Lagos. Gobe sai mu je mu so abin da ya sawwaka. To amma haka za mu bar baba da kuɗaɗen nan a hannunsa masu yawa, muna kallon sa da shi, ya kamata fa mu masa magana.
Ni bari ma in tashi in je in mai magana ko 10,000 ne ya bayar ko?
Yawwa Kande. Je ki.
Ku dai kun dage, a gaban ku ya ce babu wani abu da zai bayar fa.
Naziru.
Na'am umma.
Gidan da babanka ya baka ka gyara. Can za ku je ku zauna ko sati ɗaya ne ku yi kafin ku wuce Lagos.
Amma umma ba haka fa muka yi ba. Na fa riga na ce musu ba za ta tare a nan ba, ba za a yi jere ba, yanzu kuma umma in ƙara koma in ce musu.
Kaga tsaya. Ya fa zama dole a kawo ta a yi mata jere a gidan baban nan naka. Bari in gaya maka Nazir, tun da aka fara magana auren nan ban fa ji wani abu ba. Tun da ka fara neman yarinyar nan ban ce da kai wani abu ba. Wallahi in kai wasa komi zai iya faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma wani abu ne ya faru?
Ba abin da ya faru. Kawai na lura da su ne suna ƙoƙarin su mayar min da kai bawa. Ji uban lefen da ka kai musu, sannan jeren ma kai zaka je kai musu. Da sun mata kayan ɗakin ai za su kawo ta a jera mata in za ku tafi Lagos ɗin ba ka rasa abin da za ku tsinta ku je ku amfani da shi a can ba.
Amma umma kin san yanayin can ɗin ne fa sai a hankali. Kin ga kaman in aka je can ɗin yanda.
Kaga ba fa shawara nake yi da kai ba, umarni nake baka. Ya zama dole kowace uwa tana alfahari da auren ɗanta. Ni ma a zo a yi wa mata jere don na alfahari da auren ɗana. Saboda haka ya zama dole a kawo ta, ka tashi ka je ka gaya musu su kawo ta. Ko ba ka ji na?
Na ji umma. Na ji. Bari mu.
Sannu Adda.
Habiba.
Na'am.
A nan diyan yau ɓiɗɗo ko?
Wallahi mi ɗon nana Adda. Adda amma kin san abin nan yana bani mamaki. Wai wani irin soyayya ne yaron nan yake wa yarinyar nan? Anya, uban yarinyar nan bai asirce Naziru ba kuwa? Kin san fa makafin nan ba haka kawai suke zaune bayan Adda.
Wallahi wai ma sani. Wallahi Habiba ni auren nan kwata-kwata ya fita ma a raina.
Allah dai ya kyauta.
Amin Habiba.
Baba dan Allah dan Annabi ka ba da kuɗi ko wani abun ne a siyo a cikin kayan bikin.
Kandala. Kandala. Kina ji na? Duk a cikin ƴaƴana fa ke nake yaban ki sallah, kar ki kasa alwala mana. Yanzu dan Allah a je a haɗa baki da ke Kandala, a zo a nemi a cutar da ke, a zo a cutar da ni babanki. Kin ga haka ta yi daidai?
Ba fa ba zuga ba ce, gaskiya ce, don Allah ka bayar.
Shikenan, tashi ki je, zan fito.
Kai.
Kai.
Menene na damuwa ne haka? Eh? Kaga guri na an riga an samu. Ka gane? Komai yayi zanzan yanzu. Kawai abin da rage shine mai sauri mu je kar lokaci ƙure mana.
Aibi, wata matsala ce ta sake tasowa.
Matsala kuma?
Ƙwarai kuwa. Amma an yi aibi, aurena da Alawiya akwai alheri a ciki kuwa?
Ah, haba abokina. Dan Allah ka daina wannan maganar. Kai ka sani ai duk abin da ya zo da ƙalubale a rayuwa alamu ne na nasara. To amma dai faɗa min me yake faruwa yanzu?
Umma ce ta dage bayan an ɗaura auren nan dole sai mun zauna a nan kafin mu tafi Lagos.
To a wannan ba matsala ba ce. Ku ɗan tare mana ɗan wata ɗaya kawai ba sai ku wuce Lagos ɗin ku ba.
Ba nan matsalar take ba. Yadda za a in tunkari Alawiya in ce mata ina son iyayenta su mata kayan ɗaki, maganar kenan. Sannan kuma ka san Alawiya ba ta ɓoye min komai. Ta nuna min cewa mahaifinta ya ce ba zai mata komai ba saboda duk sun riga sun yi wannan magana.
To ina da shawara.
Me shawarar?
Zo mu je. Zo mu je.
Alawiya! Alawiya!
Na'am baba.
Kina ina?
Gani nan.
Amshi, kama man nan. Ungo amshi. A'a. Ya zaki da biki lalata ba? A'a.
Baba, amma na ga tsofaffin kaya ne.
A'a. Wani ne to je ki tsofaffin kayan ne. Na ga ku ne kun cika kwarmato da kwarorotan ca a muku kayan kicin, a muku kayan kicin. Shi ne na ɗauko maki kayan gyatumarki. Da ce in aka wanke waɗannan a goge su a kai ɗakin ba su isa girki ba wayannan ye?
Amma baba na.
Amma mai rufe mun baki. Shi kansa wanda zai aure kin ai cewa ya ba sai an kawo masa wayannan ɗin ba, duk ya huta da ni, ku ne da kafirin nacin tsiya. Ni dai na yi iyakar abin da zan iya kenan. Kuma daga nan ban ga wanda ya isa ya sani in wani abin da ya wuce wannan ba. Dan in ga mai.
Lallai. Amma me za ta yi da waɗannan tsofaffin tarkacen in ban da abinka tsakani da Allah? Haba dan Allah.
To gidan miji za ta je da shi. Kwakwa, ta ce maki gidan miji za ta je da shi.
Shikenan, kun fi kusa.
Alawiya, ko ba kya so ne? Na ji kin yi shiru.
Baba, na gode.
A'a. Ba dole ba. Zan yi ƙoƙari bari je shirya in fito yanzu na zan tafi in je cikin gari.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yar halal. Yanzu nake zancen ki a raina.
Wace ce wannan?
Ha, ya ta ce?
Ah, Allahu akbar, kyallin bara ce. Ikon Allah. To kin gane ko?
Ina jin.
Dala ɗauko mai rigar shaddan nan tawa ɗan bubuga min ita kafin in fito. Yawwa, ehe.
Ya na ga Alawiya tana kuka.
Wanda ne ba shi da arzikin kayan daki shine ya riga ya sa.
Cin fuskan nan fa da ake yawan ta yin ta akai akai ya fa isa haka fa.
Ke! Ki kiyaye ni. Za ki min halin naki ne? Domin wallahi zan fasa miki bakin ki yanzu nan.
Ta! Ai wallahi Allah mai fasa min baki na sai dai. Sa'adatu? Ki wuce cikin ɗaki kake sake yin magana, na gaya miki.
Ki ce kina da ƙaura a gidan nan.
Yo ƙaura ko mara kunya ƙarya. Wallahi da sannu zan yi maganin ta a gidan nan.
Ai da ganin idanunta a tsaitsaye take.
Ni ce fa zan yi maganinta, ni na gaya miki, domin ƙwace goruba a hannun kuturu ba abu ba ne mai wahala. Zo mu je ki taya ni in gyaran kayan miyan nan domin fatan tsaki zan mana fa mu sharba.
Fatan tsaki a gidan biki Deluwa?
To Ai abin da ya riga ya samu da shi za a yi amfani, ko ba gaskiya ba?
Fatan tsaki? Allah ya kyauta.
Amin.
Je.
Allah na tuba.
Wayyo Allah ni daɗi na da ke ba mutuniyar. Akwai ban dariya.
Dan Allah Alawi yake haƙuri. Yau ba ranar kuka bace, ranar farin cikin ki ne, kar ki bata shi da damuwa.
Dole ne kuka gimbiya. Wallahi na gaji. Na gaji.
Lan tafa'akum.
Lan tanfa'akum.
Arhamukum.
Arhamakum.
Wala auladukum.
Wala auladukum.
Yawmal qiyamati.
Yawmal qiyamati.
Lan tafa'akum.
Lan tanfa'akum.
Arhamukum.
Arhamakum.
Wala auladukum.
Wala auladukum.
Yawmal qiyamati.
Yawmal qiyamati.
Wa alaikum salam. Salisu, je kai ta bi Allahnka maza.
Sannu malam.
Yawwa Aisha, kin karaso?
Na wuni.
Lafiya kalau.
Lafiya.
Lafiya lau.
Sannu.
San da zuwa. Dama jikin ɗahira ne ya ƙara tsanani. Nan jiya ko bacci ba mu yi ba. Yanzu haka na tura Nasiru ya samo mota a maida ita asibiti. Don haka ki shiga ciki ki shirya ta, sai a maida ita asibitin.
To malam, ni da za a bi ta tawa malam. Da mun jarraba maganin gargajiya. Me bi har Allah sai ga ya sa an dace. Tunda mun je na asibitin nan ba a dace ba.
Haba Aisha, da ke fa muka kai ta asibitin nan aka tabbatar mana da cewa ƙodarta ta tabu. Ya ke irin wannan magana?
Ka san wani lokacin asibitocin nan namu suna makala mutum ciwon da bai ji ba bai gani ba malam.
Dakta Aisha, ki daina irin wannan maganar. Ilimi fa ba ƙarya ba ne.
To Allah dai ya bata lafiya.
Amin.
Bari in tashi in shiga daga cikin gida.
To ku gaggauta shirya ta dan Allah, saboda Nasir yana dab da dawowa. Sai a maida ta asibiti. Ni zan je wajen ɗaura aure.
To insha Allah.
Dan Allah a kawo plate ɗin a zuzzuba wa mutane abincin nan a ba su su ci, a kawo wannan kula a zuba a ajiye saboda masu zuwa daga baya kin ga sa samu sa ci. Gashi ai komai ya yi kurin a kawo plate ɗin, aje a kawo plate ɗin a zuzzuba.
Batula? Ina kayan ankon? Ko bai gama ɗinkin ba?
Ke ma kin san halin Wizi, da gangan kika bashi ɗinki. Dan rainin wayo ne, dan rainin hankali.
Ke magana nake miki.
Wani ne ya amsa kayan ya aike ni wani gida shi ne.
Shi ne me?
Shi ne ya gudu da kayan.
Eh, kayan ankon namu? Eh, lallai zaki ci ubanki yau.
Kai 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 kai. Me haka ke ba ta runguma kaddara?
Yi wani kaddara?
A'a, ki gode wa Allah ma da bai ma ɗauke miki yar ba.
Wannan ai shashanci ne.
A'a, je ki shiga ciki. Shiga. Aba dan Allah dan Allah.
Ni dai Allah ya haɗa ni da ƙarfen ƙafa mai wuyar kwantuwa iya duk. Malam Kabiru matsala ne. Banda haka a ce auren ‘yarka ka haɗa da sadakinta da komai da komai ka cinye. Kuma ya kasa mata siyayyar ko da 10,000.
Dama an ce kuda garin kwaɗayi yake mutuwa. Kin ga ke ma an kika haihu sai mu zo mu shafa fate-fate.
Taɓija. Allah ya tsari gatari da saran shuka. Da wa zan haihu? Ke, ke, me haka kika shigo wa mutane gida a guje?
Yaya Naziru ne yake ki yana waje.
Kada ki ji sakarayya. Saka ce wani nazirin abin arziki. Gani? Iya. Wannan yarinyar bakar idan tsohon ta zan yi in zaune ta.
A'a, me ya faru?
Baba Lelu bacci.
Kin gabar wannan zancen. Me yake faruwa yanzu?
Yaya Naziru ne suka zo da yaya Aibi. Sun ce wai ku zo.
To je ki ce muna zuwa.
Dan Allah ya sauri ki gama min.
Kin ga karki matsa mu ga me kike yi.
Wa alaikum salam. Ah, dan gayu.
Hajjaju.
Kai ne a tafe?
Lafiya dai Hajjaju.
Sannu, ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya kake?
Wallahi normal, ya garin.
Ya aka yi to me ya faru?
Hajiya ce ta samu ko za ki fanshe ta ne.
Haja, haja, haja arziki. Ba ta tsiya ba. A'a, shege gaye. Kai gaye. Kai ɗin nan fa abokin tafiya ne. A'a.
Ba sanda a yi.
To nawa zan bayar?
Kala huɗu ne a ciki, kin ga biyu na yara, biyu na manya. Kawai ki ba da 3,000 a wuce wajen.
Kai gaye. Ai ni da kai mun saba, 1,200 zan baka.
Haba hajiya, wallahi ya fi haka, ko a tamfar ma nawa ne. Kawai ki ba da 3,000 a wuce wajen kawai, kin gane?
Gaye, kaya in an riga an yanka an ɗinka sun zama tsumma, ni ma kuma wani abu zan ci a kai.
Yanzu dai ki ƙara wani abu a kai.
Yanzu dai na ƙara maka 300, 1,500, ni ma wani abu zan ci a kai.
To shi kenan, ba matsala, fallo kuɗin kawai.
To gaye nawa. Ani da kai ba ta ɓaci gaye.
Ya wannan katifar fa? Ko za mu yi kakara ne kurin ki riƙe wannan ɗin kawai in ɗauki katifar in ware kawai da shi.
Kai rufa min asiri, mai kayan nan ta fi ɗanyen kashi ɗoyi.
To abin da ya faru kenan. Da haka yanzu sai ku shiga cikin gida ku sanar da su ko? Da haka daga gobe ko zuwa jibi ne in ya so sai a je a yi jere.
To amma kuma ka riga ka san halin baba. Da an ce za a yi, yanzu kuma.
Alawiya, abin ne ya riga ya fi ƙarfi na, babu yanda zan yi. Kina ganin hakan akwai matsala ne?
Babu wata matsala, kar ku damu. Za mu sanar da baba abin da ya faru.
Yawwa. Yanzu zai ku yi ƙoƙari ku je ku shirya, mu za mu koma gida, zuwa anjima za mu zo mu ɗauke ku saboda akwai DJ da zai yi wasa.
DJ?
DJ mana, yau fa ranar bikinmu ne, ranar farin ciki, ya kamata mu wasa koya.
Ba wani amma kin ba amare dole ku je mu je mu dan yawwa, dan haka kawai sai kun zo.
Bari mu je, sai mun zo din.
Sai ba kun zo ba.
Na shiga uku gimbiya, yanzu ya za a yi?
Kar ki damu, akwai yadda za a yi, zo mu shiga ciki.
Wallahi ba zai yiwu ba. Ba za ku mayar mana da gida gidan makoki ba. Haka kawai? A kanki aka fara aure babu kayan ɗaki ne?
Haba baba Delu, ya kamata ki tausaya mata halin da take ciki.
Iye! Kan mage ya waye tana ganin kajin makota ba ta ci bera ba. Wato ko ke ma kin yi baki ko? Tausayin banza tausayin wofi?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me kuma ya faru amarya take kuka?
Wai kawai dan ba a yi mata kayan ɗaki ba shine take nema ta tayarwa da mutane hankali, to wallahi ba zai yiwu ba.
Ai ko dole te kuka. Ku bar ta te kukanta. Kun taba ganin inda aka wa budurwa aure aka kai ta ɗakin miji babu kayan ɗaki?
Haka ne baba iya, baba ya ce ba zai yi komai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baba ya ce ba zai yi komai ba. Yana ina yanzu Malam Kabiru?
Yana cikin ɗaki.
Je ki kira mun shi. Alawiya, kinga dan Allah dan Annabi ke haƙuri. Wannan ya zama tilas sai an miki kayan ɗaki. Kin ji ko?
A sannun
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Biki yayi biki ba a jin ma sallama. A'a, ana ta aiki. Ya aikin?
Lafiya lau wallahi.
A ina maman angon kuma?
Tana cikin ɗaki.
Anti Larai. Ah, a nder ne? To en nyalli jam? No shomri? Ɓangal wari. Allah joɗɗina ɓe. Allah joɗɗina. Wallahi. Wallahi.
Kaga su kyauta manyan dillalai.
Bayan ni inda wata tanarki a garin daɗin kowa.
Eh, ai sai ku manyan dillalai na daɗin kowa. Wannan haka yake. Ke kaɗai ce a daɗin kowa. Yau kuma me aka kawo mana?
Zulai? Wannan shine ankon bikin gidan nan?
Kwarai kuwa. Kina nufin baki ankon namu ba?
Ban yi ba. Bari in zo, ina zuwa.
Hajiya iya, kar ki mai da ni mutumin banza mana. Dan ni ba shi ba ne. Ye?
Yaron nan fa nan ke madagas ya zo ya ce baya son wannan magana kayan ɗaki. Ye? To wallahi ne yanzu ban da halin da za a zo a ce kuma a zo a fito min da wata tsirfa a ce ai wani kayan ɗaki, ban da hali.
Malam Kabiru, kai me yasa ana ga yaƙi kana ga ƙura? Eh? Yaron nan Nazir zuwa zo isame ni, ice da ni lalle iyayensa sun ce sai an yi wa Alawiya kayan ɗaki. Shi ne kake kawo wannan magana kuma?
To bari in gaya maki. Shi kansa wannan yaron fa ya riga ya sani, ni ma nan ya san cewar ni wallahi baki a fasa auren nan ba. Allah wallahi wallahi baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alawiya, Alawiya, ki ja bakin ki ki shiru dan Allah ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri na ce miki. Malam Kabiru, ina kuɗin sadakinta da aka kawo? Ka fito da su a shiga kasuwa a so mata kayan ɗaki kawai.
To su ma wata hama bin diddigin su ake, to su na ɗauka aka je aka wuce fa nan biki da su.
Kai Malam Kabiru, ka dai san abin da kai da kuɗin nan, amma ba ce fa nan biki ba.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Kai, kai, wai, wai, a, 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 kai, kai, hannunku, hannunku a hankali. Yawwa, hannunku, a, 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 a.
La Gwaggo Mari, ashe za ki zo.
Alawiya zan zo mana. Hannu biyawa Allah, ina gajiya, lahiya lau, mun same ku lafiya, alhamdulillahi.
Yau sanda zuwa, sanda zuwa, yauwa, lafiya lau, madalla ya hanya, to madalla.
Sannunku lahiya kalau wallahi, lahiya kalau.
Ikon Allah, ita kuma wannan fa daga ina?
Kai Mari, ina kuka samu labari?
Eh,
Ashe kun samu labarin zuwa bikin nan.
eh, yo ai Alawiya ta bugo mini waya. Ta ce ai ta gaya mini duka tsiyan da kake tsula mata a cikin gidan nan. Malam Kabiru, kai ba za ka canja halayyarka ba ne? Eh?
Ta ke Mari, ba Mari babban kifi kike ba wallahi, kin ji na ga miki yayar ki Ladingo. Shekaran mu nawa da ita har Allah ya zo ya karɓar ta ba a taɓa jin mu da ita ba. Muna fito na fito da ita. Alƙur'an ki kiyaye ni bakin daro kirmi tsikin da ke biki zo ki nemi ki tarar man da hankali a cikin gidana wallahi biki isa ba.
Yo to an ji kanmu sai me? Ai in an ji kanmu abun kunyanka ne ya jawo aka ji kanmu. Malam Kabiru, Kabiru, bari in faɗa maka, idan kai mahaifinta ka gaza, to mu dangin mahaifiyarta ba za mu gaza ba. Sai mun fitar da yarinyar nan daga kunya. Ha'a, rashin uwa hauka ne?
Mari, kin san abin da kike faɗa kuwa?
Eh?
Nan fa ba ƙauye ba ce, nan fa birni ne. Alƙur'an nan birnin daɗin kowa ne, ba can ƙauye ba ne.
Ina sane, ina sane Kabiru, kalli nan, kalli nan. Ka gani? Ko da yake ba gani kake ba. Jaka ne so, jaka mai tan mai tan so 20 na taho da shi, ehe. Yau za mu cashe. Za mu cashe a wajen bikin nan.
Alhamdulillah an fitar da Alawiya kunya, su babu dali kuma ko yaya?
Ke! Ki fita daga hanci na, don yanzu nan zan fato ki.
To kun ga, Mari babban kifi, to ni zai fita wajen ɗaurin auren duk abin da kuka ga ya dace. Eh, sai a sai abin nan, sai a ci gaba da shirye-shirye ko? Yawwa.
Ni ga ban fiye san lemun nan ba saboda zaki yayi yawa.
Idan ba a sha lemu ne za a sha.
Gagaye, an yanka ta tashi. Ga tsiyarka nan ba zan siya ba, ba ni kuɗi na.
Kamar ya hajiya? Ban gane ba.
Bari ka ji in gaya maka. A tamfar da ka sato ta ankon bikin gidan su Nazir ne. Idan na saida ta a garin nan, asirina ne zai tono. Saboda haka ka san ita anko duk inda aka gan shi an san na waye. Saboda haka na fasa, ba ni kuɗi na kawai.
Hajiya, bar wannan maganan. Hajiya, bizi ba sata ba ne, idan mai abu ya ga abinsa a ba su abinsa.
Tsalar ka ce.
Ciniki ta riga ta faɗa hajiya.
Wallahi tallahi baka isa ba. Idan baka bani kuɗi ba na rantse da Allah gaye mai raba ni da kai yau ko wallahi sai dai Allah.
Aba Hajiya kyauta. A sai kina tsoro yake siyan kayan sata. Ina tunanin ɗan yi wani wuri-wuri na in kawo miki.
To baro bagga, waye kasa da ke bare ya ce ka ɗiba. Bani kuɗi na gaye.
Ai hajiya dai ki je ki kasa ni ki siyar da ni saboda ko sisi ba na maganin sa yanzu da ke ganin na.
Haka ka ce? To wallahi tallahi gaye idan ba haka ba na rantse da Allah hukuma ce za ta raba ni da kai. Kai ma ka san halina don wallahi dan tashi na kulla maka wani sharri da makirci wallahi sai kai shekara 10 a gidan kaso wallahi.
Haba Hajiya, me ya zafi haka? Eh ba ta kuɗin ta.
Kai, bari wannan magana Alhaji. Ai kuɗaɗen ne na musu gibi. Wallahi na riga da na kashe 1000 a cikin ma na siya ma wannan lemun da kake sha.
Bani ragowa, ai da asara gwanda gida nan ci bani. 1000 ta ba wai na ban maka ba ne, wallahi zaka biya ni ko nan da yaushe ne, dan ba kai kake nemo min kuɗi ba. Ehe.
Ai ya hajiya kyauta kawai ki ware kawai, kin gane ai.
Ai ga gona
Wai ka san menene abokina, yanzu zan kai su layin hayi wallahi, in je in shigar da su yanzu. Ka san menene? Bata san ba a horon horarre ba sai dai a gyara asirka. Jaki horon Allah ne fa, amma ni horon horarru ne wallahi tallahi. Ka gane ai.
A dai kula dai nan ma.
To kai da ka san komai.
A dai kula dai.
Yanzu zan je in shigar da su.
Kar ta kwaɓe ma.
Kin ga hajiya, wancan gadon da kuka nuna gaskiya shi naira 200,000 ne.
200. Ko nawa ne zan siya mai kaya? Ko nawa ne zan siya? Akan Alawiya babu abin da ba zan yi ba. Eh, ko nawa ne zan siya?
Yau Gwaggo Mari, sauran kayan kicin ɗin.
Kayan kicin? To, to, to. To ba sai kafin mu je mu siya kayan kicin ɗin sai ya har haɗa wannan kayan ba. Alawiya, ni ba akan ki babu abin da ba zan yi ba. Ficika ban so in koma da shi garinmu. Wancan wahalan ma da kika ga kun sha tun farko da kuka tashi ba garin da nake aure kuka zo ba. Da nan kuka zo da ba zan bari ku sha wahala ba. Eh? Ita ma addan bata taba gaya min halin da kuke ciki ba, bata gaya min wahalar da kuke sha ba. Da ban bari kun sha ba. Eh? Babu abin da ba zan muku ba in dai ina da shi.
Daman baba ne ba so mu dinga zuwa inda kuke. Wancan karan ma da na je baki ga irin tashin hankalin da aka yi ba.
To Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi.
Gwaggo Wali.
Na'am.
Mu ma ki siya mana takalmi da kayan fati.
Eh, zan siya. Wallahi zan siya, ba abin da ba zan siya muku ba. Duk abin da kuke so zan muku. Malam, ka saka a kwali dan Allah.
Amma dai za ku kai mana kana kofan gida ko?
Ya ƙofar gida za mu kai miki a mota.
To, alhamdulillah, mu je mu siyo wancan.
To yanzu muna neman wakilin ango.
Gani nan.
To madalla malam.
Eh, barka ne.
Sai kuma wakilin amarya.
Ina Malam Muntari? Malam Muntari ya zo? Ai zaka matso kusa Malam Muntari. Yawwa.
Yawwa.
Fatiha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, wannan babban taro ne na abokinmu, amininmu kuma abokin sana'armu. Inda ba tare da ɓata lokaci ba za mu gayyaci a abokanan amarya, abokanan ango da kuma amarya da ango, inda za su taya mu nishaɗantar da wannan rana. Saboda ka ba tare da ɓata lokaci ba, Mr. DJ, ka ba mu sauti kawai.
A gari na daɗin kowa. A gari na daɗin kowa. A gari na daɗin kowa.
Malam ashe inda so da ƙauna, burbushi hujja mafari. Ashe inda so da tarbiyya kya bido mai rufin asiri. Mata ku sanya ɗan kwali, maza ku ƙara kyan hali, da sannu zai fito fili. Amarya ce Alawiya, kisa himma Alawiya, shi Nazir angon Alawiya, Nazir ya ce bari sanya. Nuna tarbiyya shi ne hakkin ki karki ja baya. Ana daka ana fama, maza suna batun nema, shi ko yana batun kwana, so ko baya san nema. Mu kara al'adu.
Kai, yanzu shikenan dai ta faru ta ƙare. An riga an ɗaura aure.
Sosai kuwa, ta faru ta ƙare an wa mai zani ɗaya sata. Alhamdulillah Allah ya cika min burina wai yau Nazir ya zama shine angon Alawiya. Ha, masha Allah.
Lalle. To wai yanzu a ce alal misali wani abu ya zo dan eh.
Jima na da Allah malam dakata. Wannan wani irin magana ne daga fara magana ka fara abin nan. Kai ba daman a yi wani magana tangible magana?
Allah ya kawo mu bikin Alawiya amarya da angonta Alhaji Naziru. Ina fararen iyaye, ina baƙaƙen iyaye masu hannun jarirai. Kowa i shigo i nuna bajintarsa.
To, a fara mana, a fara. Ai tunda an je an yi jere, an jera ɗakin amarya an dawo sai kuma mu sha kiɗa a nan.
An ƙayace mata ɗakinta, ɗaki ya cika da kaya fari.
Yawa baba kin gane, a kiɗa, a kiɗa.
Lalle duk ɗan baƙin ciki sai dai.
Ku tsaya ku ji, ku tsaya ku ji. Mai kiɗa?
To, na'am.
Na ce ba?
Eh, ina jin ki.
Na baki awaki guda biyu.
To alhamdulillah na yi godiya.
Eh, kar a ba mu kunya da Allah. Eh, a kiɗa.
Allah saka miki da alheri, muna godiya.
Amma ban taɓa ganin mara mutuncin mace a duniya irin wannan matar ba. Wallahi ni ban san suna da wasu dangin uwa ba ma.
To in ma kin sani ya zaki? Alawiya dai an riga an fitar da ita kunya. Don biki ga irin kayan da aka kawo mata ba. Shi yasa na ce ki leƙo ki ga irin kayan kafin a wuce da su gidan mijinta.
Yanzu ke dan Allah idan na ce zan fita kallon kayan nan sai ki bani? Kina jin irin habaicin fa da suke min batun ɗazu.
Ni dai shawarar da nake baki, faɗan da ya fi ƙarfinka dole ka mai da shi wasa. Ki fita kawai a yi harkar nan da ke. Mai yiwuwa matan nan ma za ta iya baki ɗan wani abu.
Allah ya sawwaƙa. Wallahi na fi ƙarfin nan. Zan dai fita a yi harkar da ni kamar yadda kika ce, amma na fi ƙarfin 'yar ƙauyen can ta bani wani abu.
To, 'yar ƙauye dai ta yi bajinta.
Wai ko ke ma an baki cin hanci ne Iyatu? Dan na ga ɗazu har rawa kika fara takawa. Me na faɗin wa'innan maganganu haka?
Allah ya baki haƙuri.
Amin. Ni ba wannan ne ba ma ya dame ni. Kin san abin da yake damuna?
Eh, kin faɗa min.
Wai tsakanina da Laure in gayyace ta ta zo ta yi min kara a bikin nan amma ke madagas.
Baki san halin da take ciki ba ne?
Wani irin hali?
Ai ke gara ma da Allah ya taimake ki. Bata zo bikin ki ba barantana ta baki kunya.
Kunya kaman yaya?
Tabɗija. Lallai. To ai bari in gaya maki. Laure mayya ce.
Mayya?
Hey, a dakata, a dakata mai kiɗa. Eh, eh. Ango ne ya iyo waya. Ya ce an turo da mato za a ɗauki amarya. Ku shirya, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Allah ya taimaka.
Shikenan? Eh, mun gode, Allah ya bar zumunci, mun gode.
Kai dan girman Allah tuntuni ya kamata ka je wurin su Gimbiya, ka tsaya sai zuban baki kake, ka face musu ga kunan zuwa, kuma ka zauna a nan sai maganan banza da wofi kake.
Haka ne, haka.
Haba da Allah, ka je ka same su ku samu ku abin nan mana.
Eh to barin je. Amma dai na san tsorata kai tunanin wani abu zai ce ko?
Na ji. Ji mana.
Eh.
Da Allah idan kun je ɗaukan amarya, da Allah a mun hankali da amarya. Ka san ku samarin yanzu ba wani sanin darajar aure kuka yi ba. Ka lura da Allah. Eh, a dai lura, ka gane?
Na ji, ka riƙe wallahi 1-0.
Ba komai.
Barin je.
Eh.
A'a.
Au, haɗuwa za ku yi ta kuka? Kin ga, in mutum ya aure ya je gidan miji, yi na yi bari na bari shine abin da ake so. Shine kawai abin da zan gaya miki.
Alawiya, duk abin da zan faɗa, kin riga kin gama faɗansu. Ba kuma abin da ya saura wanda zan faɗa. Sai dai in ce Alawiya, Alawiya, ki riƙe maraicinki. Ki riƙe maraicinki. Ki kama uwar miji a matsayin mahaifiyarki, za ki ji daɗin zaman gidan miji. Kin ji ko? Kin dai ji ko? To Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Alawiya, Alawiya, an kawo mota.
Motar me kuma?
Motar ɗaukar amarya.
Au to ana zuwa. Idan kika tashi shiga, ki shiga da kafan dama, ki kuma yi addu'a. Kin ji ko? Kar a manta. In ta manta ki tuna mata. To mu je.
Tashi.
Ku yi haƙuri mu je.
Tashi. Ke ma za a rabu da 'yar uwa kina ta kuka.
To ya za a yi, mu je.
Ku je.
Kai kuma in ka ce ba ka so nan ba za ka ƙara aurena ba, I'm going to commit suicide.
Stephanie, kina hauka ne wai?
A sati mai zuwa cikin shirin
Daga yau kan na ƙara jikin abu ciwon zaki commit suicide.
Sabon Salo.
Mu gudu mu bar garin nan, let's run away from these people around. That is the only solution to our problems.
Calm down, dear, calm down. Kinga.
Please. Except if sai dai in baka so na.
No, Stephanie. Wallahi, I love you. I love you with all my heart.
Do you?
Yeah, I do.
Daɗin Kowa. Sabon Salo.
A gari na daɗin kowa. A gari na daɗin kowa. A gari na daɗin kowa. Malam ashe inda so da ƙauna, burbushi hujja mafari. Ashe inda so da tarbiyya kya bido mai rufin asiri. Mata ku sanya ɗan kwali, maza ku ƙara kyan hali, da sannu zai fito fili. Amarya ce Alawiya, isa himma Alawiya, shi Nazir angon Alawiya, Nazir ya ce bari sanya. Nuna tarbiyya shi ne hakkin ki, karki ja baya.